أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا، لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين. الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. وكأي من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعقلون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله. Allah muna godiya gare ka, kai ne jami'un nasi. Allah muna godiya gare ka, kai ke sanya mawadda da rahama fi qulubi ibadika. Allah mun gode maka. Allah kai ne kake sanyawa ba'da al'adawa wal baghdha, ka sanya mawadda da rahama. Mun gode maka ya Allah da ka kawo mu wannan gari na Dutse. Ina taya mutanen Dutse da mutanen jihar Jigawa da gwamnatin jihar Jigawa farin ciki da murna da ya zama a nan. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, abin da ya ja ni ga wannan, kafin in faɗi maku dalili, to ina gabatar da addu'o'in alkhairi ga kanmu dukanmu da muka zo nan da yardar Allah, da fatar ƙarin samun imani da ayyuka masu kyau, da rayuwa cikin musulunci, da mutuwa cikin musulunci, da samun aljannar firdausa. Allah ya mamu wannan gata. Ina roƙon Allah, mahaifanmu Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, ya gafarta masu, ya ba su aljannar firdausi. Malaminmu da ya kafa mu wannan ƙungiya ya koma ga Allah, a Sheikh Ismail Idris, Allah kai mai rahama. Ina roƙon Allah, malaminsa, malamin sunna, malamin tauhidi, Sheikhul Islam a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah kai wa malam rahama. Allah ka ji kan dukkan musulmi da suka rasu, maza da mata, yara da manya. Ina roƙon Allah, wannan malami namu, shugabanmu, jagoranmu, khalifan malam, khalifatul khair, a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ka ƙara masa albarka, Allah ka ƙara masa daraja, Allah ka ƙara ɗaukaka al'amuransa. Ina roƙon Allah ka taimaka wa mataimakinsa, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, Allah ka taimake shi. Allah ka ƙara mana son juna da yi dan kai dan ya Allah. ‘Yan uwa musulmi, bayan haka, abin da ya sa ne waɗancan kabarbari da waccan godiya ga Allah da jinjina ga Allah da tsarkake Allah da girmama Allah da yaban Allah, abin da ya sanya wato tunani ne kawai sai zo man nan, sai na ga ai cikin jihar Jigawa muke wa'azin nan, ko ba Jigawa ba ce? Wannan wa'azi na haɗin kai, na dunkulewa, na haɗuwa, na san juna, na mancewa da abin da shaidan ya kawo. Haka ne, haka ne. To sai na tuna Allah da ƙudurarsa, a nan jihar Jigawa kuma aka yi wa'azin rabuwa a da. A lokacin Malam Yusuf Sambo da jama'arsa suka zo Hadeja, mu kuma a Sheikh Ismaila Idris muka tafi a wa'azin Cinadai. Muna yi a Bauchi State, su suna yi a Jigawa State. Yau gashi Allah ya haɗa mu da ikonsa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya jama'a, innamal a'malu bi khawatimiha. Kowane bawan Allah ya yi ƙoƙari tarihin ƙarshensa ya fi kyau akan tarihin farko. Tarihin ƙarshe ya fi kyau, domin aikin da aka mutu a kai shine kawai ake dubawa, ba me aka rayu da ba, ba me aka yi da ba, me wane ya mutu a kai yanayi. In ba don haka ba, da kafiri in ya musulunta ba a karɓa musulunci nai. Domin da in ba don haka ba, da musulmi in ya yi ridda ba za a ce a'a, ai ya yi ridda da ya yi aiki mai kyau ba. A'a, ƙarshen nan nan ne gurin dubawa. Da haka yan uwa musulmi, mu roƙi Allah a sabat, tabbata cikin musulunci. Allah ka tabbatar da mu cikin musulunci. Allah ka tabbatar da mu cikin musulunci. Yau gani ga wannan babban makaranci da Allah ya hore masa hadda, ya hore masa murya, shine Sheikh Suleiman Ahmad Suleiman. Na yi takadimu ma haƙuhu ta'akhir. Saboda haka ina fata Allah shi ƙara ma albarka, Allah shi ƙara mana son juna. Wannan aiki aikin wane ne? Aikin Allah ne, kamar yadda Malam Rabi'u Daura ya faɗi, aiki ne na Allah, ba aiki ne na wani ba. Ba wanda zai zo ya ce ai shi ya haɗa ƙungiyar Izala, ko ya fito daga siyasa, ko ya fito daga gwamnati, ko ya fito daga 'yan kasuwa, ko ya fito daga fadoji na ƙasar nan. Ba wanda zai faɗi wannan. A'a, Allah ne kawai da ikonsa ya kawo lokacin haɗuwa. Wannan haɗuwa mun yi ta kenan Allah da har mutuwa. In Allah ya yarda, har mutuwa. Duk abin da zai raba kanmu, Allah ya raba mu da shi. Abin da zai haɗa kanmu, Allah ka haɗa mu da shi. Allah ka fidda ƙiyayya da ƙiƙi juna cikin zuciyoyinmu. Allah ka sanya mana son junanmu. ‘Yan uwa musulmi, ba zan ce yau ba ranar wa'azi ba ce ba, ranar wa'azi ce, amma ranar da za a yi wa'azin za a yi. Yau dai na hau nan ne in nuna mana farin ciki da godiya ga Allah Da taya murna ga waɗannan shugabanni namu da Allah tabaraka ta'ala ya zaɓar mana su, Allah ya riƙa masu. Ciki akwai shi Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa baki ɗaya, da mataimakinsa Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, da shugaban admin na ƙasa baki ɗaya Sheikh Abdullahi Balalau, da mataimakinsa Alhaji Ibrahim na Alhaji Azare, da sakataren majalisar gudanarwa ta ƙasa Malam Muhammad Kabiru Gombe. Ina fatar Allah ka taimaka masu, ina fatar Allah ka kiyaye su, ina fatar Allah ka tsare su. Yan uwa musulmi, sai Allah ya haɗa mu a birnin Jos don education da ke gabanmu in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.